Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wani tasha mai albarka, Africa TV 3, a shirin mu na wato yinin ka a Ramadan, nake mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. A darasin da ya gabata mun ji falalan watan Ramadan, mun ji kima da daraja, mun ji alkhairai da gafara da ke cikin wannan wata, mun ji falalan da Allah subhanahu ta'ala yi wa wannan al'umma ta ba su watan Ramadan. Kowa daga cikinmu yana shauƙi, yana bege, yana ɗaukin Allah subhanahu ta'ala ya kai shi wannan wata na Ramadan. Kamar yadda magabata suka kasance suna yin addu'a kafin Ramadan da wajen watanni cewa Allah ya kai su Ramadan. Duk mumini na gari, duk mai son gafarar zunubai, duk mai son ƙara samun matsayi da daraja wajen Allah subhanahu ta'ala, ya san cewa watan Ramadan wani wato wuri ne, point ne, wani wurin wato ƙara samun guzuri ne da mutum zai yi duk shekara domin ya samu alkhairan da suke cikin wannan wata fiye da kowane lokaci. Saboda haka a watan Ramadan wata ne da ya cancanci mu yi shiri, mu yi tanadi domin mu samu taufiki, mu samu dacewa daga Allah subhanahu ta'ala akan cin gajiyar shi. Akwai sahabai guda biyu da ɗayansu ya yi shahada a wajen yaƙi, ɗaya kuma ya rayu. Bayan lokaci wace shekaru, sai sahabbai suke tattaunawa tsakanin su cewa bayan na biyu ya rasu cewa ai wancan ya fi shi daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan na bayan ba ya halarci Ramadan ba sama da shi, wato ya yi shekaru ya halarci Ramadan, wanda yake nuna cewa halartar Ramadan wani ƙarin falala ne ga wanda ya ci gajiyan watan Ramadan, ƙarin alkhairai wanda mutum zai samu wanda bai halarce shi ba ba zai samu ba. La'alla na iya samun Ramadan, la'alla ba zan iya samu ba. Wasu mun yi Ramadan da su a shekarar da ta gabata, wannan shekarar kuma ba za a yi da su ba. La'alla ni da kai da ke za a yi da mu, la'alla ba za a yi da mu ba. Amma dukkanmu abin da ya wajaba gare mu shine wannan alkhairai da taskan da Allah subhanahu ta'ala ya buɗe mana, ya ce ku zo ga shiga alkhairai. Sarki ne mai matsayi mai daraja ya kira ka zuwa fadansa, ya buɗe maka taskansa ta gwalagwalai da zinari, ya ce kana da lokaci daga safe zuwa faɗuwar rana, ka ɗebi abin da kake buƙata ka tafi, ya zama naka. Ina ganin mai hankali ba zai tsaya ya yi wasa ba, zai tsaya ya tunani, sannan kuma ya fara kamfata da ɗiban abin da zai samu. Allah subhanahu ta'ala ya buɗe mana wata Ramadan, ya buɗe ƙofofin aljanna, ya rufe ƙofofin wuta, ya ɗaure, an sa shaidannu da manya-manyan shaidannu an sa su cikin maruruwa an ɗaure. Me ya kamata a ce mutum ya yi ya ci gajiyan wannan watan? Amma gajiyan wannan watan, ɗan uwa da 'yar uwa, ba zai yiwu ba sai an yi wani tanadi kafin. Shi yasa magabata su kasance suna yawan yin addu'a: Allah subhanahu ta'ala ka isa mu zuwa ga Ramadan, wato ka kai mu watan Ramadan, domin me? Sanin garaɓasa da alkhairan da ke cikin wannan watan, shi sa suke fatan wannan wata su isa zuwa gare shi. To na farko abin da za mu yi shine tuba ingantacciya, domin wanda ke damo-damo da aikata zunubi ba lalle ba ne Allah subhanahu ta'ala ya mashi muwafaka, domin samun alkhairai da lada irin wannan daga rabasa muwafaka ce, dacewa ce da Allah subhanahu ta'ala zai yi wa bawa. Idan bai datar da shi ba, za ka samu cewa wane ya tashi tare suke a ɗaki ɗaya, amma ya tashi yana titilawa yana karatun Ƙur'ani, shi kuma ɗayan ba abin da ya tsaya ya karanta na Ƙur'ani, yana ta bacci ko yana game ko yana kallon TV. Za ka samu cewa wane shi kuma ya tashi ya tafi tarawihi, Amma ɗayan yana nan yana kallon wani series na wato TV, ko wata ta fita, wata kuma tana nan tana kallon series, ba ta yi ba. Wani ya tashi ƙarshen dare ya je ya yi tahajjud, ya yi tsayuwar Ramadan, wani ya je ya yi tikafi, abokin shi ne, tare suke, kana ganin tunanin su ɗaya, kila kwakwalwar su ɗaya, amma ɗayan kuma bai je ya yi ba. So abun taufiki ne da dacewa daga Allah. To don farkon abun da zai taimaka maka samu dacewa shine tuba daga zunubai. Mutum ya tuba daga zunuban da yake, ya zame, ya sance, yana mai kuka zuwa ga Allah da damuwa da nuna cewa ya tuba ga Allah subhanahu ta'ala, Allah kuma ya datar da shi ya samu alkhairan da ke cikin wannan wata. So haka tuba ce ita ce farkon abin da mutum zai yi. Abu na gaba kuma bayan tuba shine mutum ya dage da addu'a, ya yi addu'a Allah subhanahu ta'ala ya datar da shi zuwa Ramadan, ya datar da shi da alkhairan da ke cikin Ramadan. Kafin Ramadan ya zo, ya ta faɗa wa Allah yana kuka: Allah, wannan taskan da garaɓasan da kake bayarwa a Ramadan, wannan Lailatul Qadr da kake datar da mutane da ita, ya Allah ka sa ina cikin wanda su isa Ramadan su ci gajiyan shi. Ya Allah ka taimake ni ƙudurina da nasa na watan Ramadan in samu. So wannan tuba da addu'a, wannan suna da cikin manya-manyan abubuwan da zai sa Allah subhanahu ta'ala ya maka muwafaka. Alkhairi ne yake tafe, ban tsammanin cewa mai hankali zai yi wato biris, bai damu ba, yana ganin abun ai kawai ko incident zai zo, idan ya samu ya samu. Ina tsammanin idan aka ce akwai wani list da ake ɗagawa da wasu za su samu wani kai ko da bashi ne ma na kuɗi, ko kuma za su samu wani alkhairi ko kyautan kuɗi, za ka yi ta ƙoƙari ka ga yadda za a yi ka yi kamun kafa domin ka ga list sunanka ya shiga cikin wannan list ɗin. To ina ga alkhairan da ke cikin watan Ramadan wanda ba su da iyaka? Me yasa ba za ka yi ƙoƙari ba ta hanyar addu'a da dagewa? Bayan ka yi tuba, bayan mun yi addu'a, mun yi tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, abu na gaba da zai taimaka mana wajen wannan shine, abu na gaba da zai taimaka mana wajen wannan shine mu daddage sosai wajen yin tsari da sa abun a cikin zuciyarmu. Idan ka sa a cikin zuciyarka cewa Ramadan ɗin da ka yi za ka yi a wannan shekaran sai ya fi alkhairi fiye da Ramadan ɗin da ya gabata, to Allah subhanahu ta'ala zai dakatar da kai. Don haka za ka tsaya ka tsara. Za mu ji yadda ake yin tsari a cikin watan Ramadan. Za ka tsaya ka yi tunanin ya za a yi ka ci gajiyan tilawa, karatun Alkur'ani, ya za a yi ka ci gajiyan wato ƙiyamun lail a cikin watan Ramadan, ya za ka ji ka amfani da azumin ka ya zama azumi karɓaɓɓe, babu alfasha, babu kalmomin da ba su dace ba, ba hayaniya, ba cece kuce, ba jayayya, ba zage-zage, ba giba da annamimanci, wanda duk suna daddatsewa suna tauye ladan azuminka. To tun kafin azumi ya zo sai ka yi wannan shiri, ka ƙudurta wa zuciyanka cewa Ramadan ɗinka zai bambanta, ka sa wa kanka tsarin cewa me za ka yi a cikin wannan wata na Ramadan domin ka tabbatar da ka samu cikakkiyar gajiyar wannan watan, ba ka yi hasaran ko da sakan ɗaya a cikin watan Ramadan ba. Su wa'ina abubuwa su ya kamata mu fuskanci Ramadan da su: tuba ta gari, sannan addu'a da dagewa da kuka neman Allah ya datar da mu, sannan kuma sa ma kai damuwa akan cewa lalle mun yi ɗauki ƙuduri, mun yi ƙulla a zuciyarmu cewa sai mun amfani da Ramadan ɗin nan, sai Ramadan ɗin mu ya fi sauran watanni alkhairi. To wannan su ne abubuwan muhimmai da ya kamata mu fuskanci Ramadan da su, wa'anda bi iznillah idan muka sa wannan to za mu ga cewa Ramadan ɗinmu ya bambanta da sauran Ramadan. Ramadan ɗinmu ya samu canji, Ramadan ɗinmu wato ya zama wato mai albarka fiye da sauran Ramadan. Na'am, saboda haka wannan tsari da damuwan da zaka sa a cikin zuciyanka na cewa kana so Ramadan ɗinka yi, idan aka same ta, bi idnillahi Ramadan ɗinka zai bambanta, Ramadan ɗinka zai bambanta da sauran wato watannin da suka gabata, saboda Allah subhanahu ta'ala zai maka muwafaka. So bayan wannan mutum ya yi tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya yi ta'addu'o'i, sannan ya saba kan shi damuwan al'amarin, to sai ya yi ƙoƙari duk abin da ya san cewa zai hana shi cin gajiyar Ramadan da wanda ya hana shi cin gajiyar Ramadan da ya gabata, sai ya yi ƙoƙari ya kakkaɓe shi a cikin rayuwar shi.
Ya fitar da shi a cikin tsarin shi kwata-kwata. Ta yaya? Da yawa kafin a fara Ramadan, masu fina-finai, masu tashoshi sukan yi talla, musamman tashoshin TV da channel-channel, suna yin tallan shirye-shiryen da za su yi a Ramadan domin su dagula maka shirinka, ya zama ka sanya shi cikin program ɗinka na Ramadan. Kana kallon ƙarfe nawa za a yi, don haka tunaninka shine ka samu wannan series ɗin ka bi shi. Idan na rana ne, ya hana ka karatun Alkur'ani, ya sa yininka ba alkhairai, ba ambaton Allah a ciki. Idan na dare ne, ya sa ka daɗe ƙuru kana kallon TV, wanda kuma zai sa ka yi bacci, ka kasa samun ƙiyamun layl da tsayuwan dare da tarawih. So a shekaran da ta gabata da wadda ta gabata duk ka bi, yanzu kana so ka samu canji, kana so ka sanya Ramadan ɗin kai bambanta. Domin manzon Allah sallallahu Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana a cikin Qur'ani: shahr ramadana kutiba alaykum, afu ya alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku inda kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa inda ke kaninku saboda ku samu taqwa. Taqwa da tsoron Allah subhanahu ta'ala shine babban abin da ake so ka ci gajiya a cikin wannan watan na Ramadan. So idan ya kasance ka sanya wasu abubuwa da programs waɗanda gaba ɗaya ƙarshe ba sa haifan maka da wannan takawa ɗin, so zai kasance kai ka ɓata shirin Ramadan ɗinka da kanka. So don haka kafin Ramadan ya zo, duk abin da ka san zai gurɓata maka Ramadan, ko da kuwa yawan bacci ne a cikin yinin Ramadan da rashin juriya wajen tilawa, sai ka canza, kana tunanin cewa za a kai amfani da Ramadan. Duk abin da ka san cewa zai jawo maka wato rashin yin bacci da wuri da zai sa ka tashi kai amfani da daren Ramadan, to shi ma sai ka yi ƙoƙari ka kauce masa, domin cewa ka tabbatar da Ramadan ɗinka ya samu karɓuwa kuma ya samu dacewa da cin gajiya. Idan akwai wata majalisa da ka saba zama, wadda idan an yi sallan magriba an yi buɗe baki ake zama a cikin dare, ko kuma da rana da za a zo a ɓata lokaci ana cece kuce na siyasa ko kuma wani gidan bidiyo ko kallon ƙwallo, da kasancewa a shekarun baya shine yinin ka na Ramadan, sai ka kakkaɓe wannan, ka cire shi a zuciyanka. Duk masu tallace-tallacen su na gidajen TV da channel da suke ta ƙoƙarin su jawo hankalinka ka sanya cikin program ɗinka na yini, sai ka yi ƙoƙari ka kau da su a cikin tunaninka, ka sanya makanka cewa Ramadan na Allah ne, Ramadan kyauta ce daga Allah da ya baka domin ka ci gajiyanta, ka samu lada. Wuri ne da Allah ya baka, tashan gidan mai ne da Allah ya baka, kai full tank na imani, kai kankare zunubanka, ka samu guzurin da za ka yi gaba. To bai kamata kai sakaci har wannan Ramadan ya wuce ba. Babban ma tashin hankali shine idan mutum ya sakaci bai yi abin da za a gafarta mashi a Ramadan ba, zai shiga cikin addu'a da Jibril ya cewa Allah ya turmuza hanci, ya wulakantar, ya nisantar daga rahama duk wanda Ramadan ya shigo har ya fita ba tare da an gafarta masa ba. So wa'annan abubuwa shimfiɗa ne kafin Ramadan: tuba ingantacciya, yawan yin addu'a Allah ya datar da kai da Ramadan, ya sa ka ci gajiyar Ramadan, sa makanka damuwa da hammi da cewa lalle ka ɗaure aniyan cewa ka ɗaura ɗamaran cewa lalle za ka ji gajiyan wannan wata na Ramadan. Sannan yin tsari da yadda za ka amfani da shi, kaucewa duk wani abu wanda ka san cewa zai ɓata maka ko yana ɓata maka wato yinin ka na Ramadan, yana sa baka cin gajiyan yinin Ramadan da daren Ramadan, sai ka tsallake su, ka kakkaɓe su. Allah subhanahu ta'ala nake fata, nake roƙo, nake fatan ya datar da mu da wannan wata na Ramadan, ya sa Ramadan ɗinmu na wannan shekara ya fi sauran Ramadan ɗin da muka gabatar, ya sanya alkhairai, ya sa mu ci gajiya, ya sa muna cikin waɗanda za mu a gafartawa a cikin wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A saurare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.